يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wannan yammaci na Litinin, wadda yake 17 ga watan 6 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, karamar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya, ya ta kira mutane zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a, shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu khalifan malam na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, in ba manta ba, sati da ya gabata mun yi da babin al-imanu bil bi menene bil bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko shi muka ida ku yawa imani da ainihin wato a birisalatihi kai menene birisalatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imani da wato abun nan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma fasali na 9. A yau za mu tashi alfasalul ashir a darasinmu na 11, shi kuma al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe. Mutum ya ƙudurta tana nan tafe, ko yau ko gobe ko jibi, yadda duk Allah ya so. Yu'minul muslim, musulmi zai yi imani bi anna li hazihi alhayat ad-dunya sa'atan akhiratan, san cewa yayi imani da lallai rayuwa wannan ta duniya da muke ciki ɗan lokaci ne wanda yake na ƙarshe. Tantahi fiha, tana ƙarewa, wato wata rana mu ne, wata rana ba mu ba ne. Wa yawmun akhiran, akwai kuma rana wacce take ta ƙarshe, laysa ba'daha min yawmin, wanda babu wata rana kuma za ta zo bayanta. Kenan an mutu, an ƙare, kowa ya tafi, sannan kuma za a yi tashin alƙiyama. Summa ta'ti hayata thaniya, sannan sai rayuwa ta biyu ta zo. Rayuwar duniya kam ta ƙare, an yi busa, kowa ya mutu, komi ya mutu. To akwai busa ta biyu da za a yi. Ita kuma busa ta biyun aka yi ta, ita ce rayuwa ta biyu. Muna da mutuwa biyu, rayuwa biyu. Mutuwar farko shine mutumin da yake maniyi a cikin mahaifiyarsa, kaga a mace yake. Allah ya raya shi, aka haifo shi duniya, yayi rayuwar ya gama, sannan kuma sai ya mutu. Mutuwa ta biyu kenan. Idan ya mutu ta biyu kuma, akwai lokaci kuma da za a yi tashin alkiyama.
In mala'ika ya yi busa ta biyu, a lokacin kuma kowa zai fito daga cikin kabarinsa. In ya fito, kaga za a yi rayuwa ta biyu. Ita kuma wannan rayuwa ta biyu ita abadiya ce, ba ta da ranar karewa. In an rayu rayuwa ta biyu, to shikenan magana ta kare, babu radda za a ce kuma za a mutu. Idan Allah ya azabta mutum da shiga aljanna, to yana cikin rayuwa wanda yake yardajjiya, Allah ka azabta mu da ita. Idan aka samu akasi kuma mutum ya shiga wutar jahannama, shi ma yana da rayuwa tutur cikin bala'i da musiba. Allah ka tsare mu. Don haka shine ya gaya mana, wato laisa ba'adahu min yawmin, babu wata rana kuma da za ta zo. Summa ta'ati hayatu thaniya, sannan rayuwa biyu ta zo, addarul akhirah, wacce take ta gidan ƙarshe. In an raya shi wannan lokaci, to ana lahira kenan. Fa yab'athu Allah subhanahu alkala'iq ba'athan, Allah zai tada halittu tayarwa, wa yahshuruhum ilaihi jami'a, sannan kuma Allah zai tara su zuwa gare shi gaba ɗaya. Ya tara su yayi mai da su, yace li yuhasibahum, don ai musu lissafi, kowa a kidan ya masa aikin sa, ya ga irin aikin da ya aikata a rayuwarsa ta duniya. In an gama kidaya, fayujazil abrar bin na'imil muqim fil janna, Allahumma arzuqna minha. Yace to a wannan lokaci za a sakantawa bayin Allah waɗanda suke masu biyayya da me? Da ni'ima wacce take tabbatacciya, ita ce gidan aljanna. Kaga ni'imar duniya ba tabbatacciya bace. Duk yadda mutum ya kai ga jin daɗi, to akwai ranar ƙarewarta. In ma ya ƙare ya batta, ko ta ƙare ta bashi, ɗayan biyu zai faru. Wannan dole ne. Amma radda ɗan adam ya ga kansa cikin gidan aljanna, to an shiga ni'imar tutur. In ka ce ma wa a shekara miliyon za a yi a ƙare, a babu ma kawai wani kwatance da za ka yi. Zama ne kawai, an riga an shiga, shikenan magana ta ƙare. In an shiga daɗi cikin daɗi, kullum cikin farin ciki, kullum cikin nutsuwa, kullum ba ka da matsala in ka shiga gidan aljanna. Sannan wa yajzi al-fujjar bil azab al-muhin fi an-nar, na'udhu billahi minha. Sannan kuma zai yi sakamako ga fajirai, kangararru, mushrikai, waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wata'ala, su kuma bil azabi, azabar ma al-muhin, za a musu azaba, azabar kuma wulakantacciya, ita ce finnari, cikin wuta. Kenan kaga kowa da sakamakonsa. Saboda haka hanya biyu ce, mutum ya zaɓi wanda zai zaɓa, imma khairan wa imma shar. Duk wanda mutum ya zaɓa dai a rayuwar duniya, to ya zaɓa. Ana dai gaya mana dare da rana, safiya da maraice, ana wa'azantar da mu, ana gaya mana ga abin da ya kamata mu aikata na alkhairi, na sharri ga shi kalarsa mu guje shi. Ba abin da malumanmu ba sa gaya mana, sai dai aiki ya gagara, ba a samu a yi, koko shedan ya hana a yi. Allah ya sauwaka. Saboda haka za a sakantawa bayin Allah na kirki da gidan aljanna, akasin su bayi waɗanda suke na banza kangararru, su kuma wutar jahannama. Yace wa annahu yasbiqu haza asharatu sa'a, wannan yana rigegeniya ne, shine alamomi na tashin alkiyama, wa amaratuha, da dai alamar ta har yanzu. Yace ka khurujul masihid Dajjal, kamar fitowar wato ainihin Dajjal, wa ya'juj wa ma'juj, da ya'juju da ma'juju, alamomi ne na me? Na tashin alkiyama. Wa nuzulu Isa alaihi salam, saukowar annabi Isa daga sama, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, alama ce ta me? Tashin kiyama. Wa khurujul dabba, da fitowar wata dabba da za ta bullo, alama ce ta tashin alkiyama. Wa tulu'u shamsi min magharibiha, da kuma hudowar rana. Radda kaga rana ta fito ta gabar abin nan ta yamma, to shikenan al'amari ya kai inda ya kai. Kawai mutum shikenan, in ma yana na ƙwarai to a haka, in ma yana na banza a haka, tafiya ta riga ta yi nisa. Duk yana daga ciki. Yace wa gairi zalik min al-ayati, da dai wasu su waɗanda ba su ba na ayoyi da suke nuna mana alamu na tashin alkiyama.
Summa yunfakhu fi suri nafkatal fina'i wasa'aqi ne ko wasamaqi wasa'aqi ko. Sannan sai a yi busa, busa wacce take ainihin cikin ƙaho ta ƙarshe ta ƙarewa, wacce take sa ainihin wato me yake da suna firgicewa da kuma ainihin wato tsorata. In aka yi ta, summa nafkatul ba'thi wan nushur. Bayan an yi waccan ta ƙarewar al'umma, shine da nace baya can kowa zai mutu, komai zai mutu, sai an shekara 40 ba kowa ba komi ba duk abin da yake motsawa. Sannan sai a yi busa ta biyu kuma, ita kuma ta me? Dan tashi, wan nushur, da kuma taruwa a haɗu guri guda. Wal qiyamu li rabbil alamin, za a yi busa wannan dan a tsaya ga ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wata'ala. Summa tu'til kutuba, sannan sai a bawa kowa littafinsa. Famin akizu kitabahu bi yaminihi, daga ciki akwai masu karɓa da hannun dama. Allah ka azurta mu da haka. Lokacin da aka zo bayan an tada al'umma sun tsaya gaban Ubangiji, to sai a yi miƙa littafi kuma na aiki, sakamako ya zo, yanzu result ne zai fito. An riga an yi zaman duniya, an yi karatun, an yi jarrabawar, an gama, kamar zaman aji kenan ko? Yanzu an zo shekarar ƙarshe za a fita, in an gama result za a bayar ko? To yanzu mun zo zaman duniya, mun gama, mun yi makaranta, mun zanna aji, an yi komi, an gama. Ajin shine duniya. Matsalolin da ke bijirowa su ne karatun, wadda ya bi Allah da wadda bai bi ba, su ne za a ba wa sakamakon. To a wannan lokaci za a ba wa wasu littafinsu a hannun dama. Wa man akhidhu kitabahu bishimalihi, akwai kuma wadda za a ba shi littafinsa a hannun hagu, Allah ya tsare mu. Wa yuda'ul mizan, bayan an yi wannan kuma za a sanya mizani, ma'ana sikeli na awon aiki. Bayan an ba da littafin, sannan za a yi awon aiki. Wa yajri hisab, a nan za a gudanar da ainihin lissafi. Sikelin shine zai bayyana abin da duk ka samu bayan an ba da sakamakon. Sannan wayan sabu sirat, za a kuma shimfiɗa siraɗi. An zo an ba da littafi, an kuma sanya akan mizani, ma'ana sikeli, an yi hisabi, to sai a kafa siraɗi kuma. Wayan tahi mawqiful a'zam bistiqrari ne ko bistiqrari ahlil janna fil janna. To a nan ne fa ƙarshen tsayuwa za ta ƙare mai girma da tabbatar da 'yan aljanna cikin aljanna, wa ahlun nari fil nari, da 'yan wuta kuma cikin wuta. Anan zai faru. Wa zalika lil adillatin naqaliyya wal aqliyya at-taliya. Wannan duk bayani da malai ya mana saboda dalilin da zai kawo mana na hujjoji daga Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da abin da za a misalta wa mutum a hankalce ya gane in mai ganewa ne. Domin inda ma mutum mai ganewa ne, ai da an ce Allah ya ce, magana ta gane, ko akwai saura sai an tsaya na ma wani misalai kuma. To amma waya ƙara kafa ma hujja da tabbatar da cewa in an gaya ma abin da hankalinka zai gani ya kama, watakila ka fi ganewa. Abin da kake gani a gabanka, watakila ka fi ganewa. Abin da za ka iya taɓawa, watakila za ka fi ganewa. Shi yasa malam sai ya kasa abun biyu, ya kawo ma hujja daga ainihin shari'a, ma'ana daga Alƙur'ani ko hadisi, sannan ya koma kuma ya yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Shin ka fahimci abin ko baka fahimta ba a wancan gefe? In baka fahimta ba, ga ƙarin bayani. To daga cikin hujjoji annaqaliya, ya ce na farko, ikhbaruhu ta'ala an zalika fi qawlihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cikin faɗinsa da yake gaya mana: kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ar-Rahman. Idan ka je suratul Rahman zaka ga wannan aya cewa kullu man alaiha fan, wanda yake bayan ƙasa mai karewa ne. Me zai rage? Wa yabqa wajhu rabbika, zatin ubangijinka shine zai rage.
Zul jalali, wanda yake ma'abocin ɗaukaka, wal ikram, da kuma karamci, shi kadai zai rage. Kaga lokacin da aka yi busa, komi ya mutu, kowa ya mutu. Ina ce komi yana nufin da ƙwaro da ciyawa da dabbobi, duk abin da ake ce mai rai ne mace ce ne lokacin. Domin ciyayi ma suna da rai, yawwa, bishiyoyi suna da rai, duk abin da ka sani kaga yana ɗan walwala, to yana da rai shi ma. Lokacin da kuma ya bushe, ya mutu kenan. To lokacin komi zai mutu, kowa zai mutu, da ƙwari da tsuntsaye da mutane da dabbobi da ciyayin da bishiyoyin, komi zai ƙare. Wa zai rage? Sai zatin Ubangiji shi kaɗai. Hakanan wa fi qawlihi, inda Allah ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. In ka je Anbiya zaka samu ayar. Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba wani ɗan adam a bayan ƙasa wanda suka zo kafin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka tabbatar da cewa zai tabbata a bayan ƙasa. Babu shi. Ba wanda ya zo aka ce gashi tabbatacce ne a duniya, duk sun mutu. Sai ya ce to afa in mitta fahumul khaliduna, da suke fatan ka mutu ya Rasulullah, Allah ya kashe ka su huta, Allah ya yi kaza kaza kaza. Ah, to in ka mutu su madawwama ne? Ai ba mai dawwama. Shi yasa rayuwar duniya, ka so mutum ya mutu zai mutu, ba ka son ya mutu zai mutu. Duk abin da ka masa fata dai wa'adi in ya zo zai tafi. In kana jin daɗi zama da shi, kana so kar a kashe shi ma, to in kwanansa ya ƙare zai mutu. In kuma ba ka son sa ne, kana so ya mutu, to sai wa'adinsa ya yi ya mutu. Ba zai mutu ba lokacin da kake so. Lokacin da Allah ya ayyana masa zai mutu, ya ajiye masa rana da lokaci da awowi da mintoci, duk sai ya gama su, sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Amma fa kowace rai ta sani za ta ɗanɗani mutuwa. Kuma ɗanɗanar mutuwar akwai wacce za ta ɗanɗana da daɗi, akwai wacce za ta ɗanɗana da bone. Allah ya tsare mu. Ran mai imani za a cire shi ne cikin sauƙi da nishaɗi da jin daɗi. Amma fa duk da haka ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa, yana ce magagin mutuwa yana da zafi, yana bugarwa. Magagin mutuwa yana me? Yana bugarwa. To inda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ashe duk yadda ka zamo mai biyayya wa Allah, ka zamo mutumin ƙwarai, sai ka ji abu, sai dai ya zo ma da sauƙi fiye da na kafirai, na kafiri. Yadda ake misalta ɗaukar rai na kafiri, kamar ka sa ƙugiya ne a cikin mutum ta baki, kuma ka ce kana so ka ebo hanjinsa ya fito ta bakin gaba ɗaya, kayan cikinsa ya fito. Ai ka sa akwai matsala. Ko ta dubura za ka fito shi, ai akwai aiki, bare ta baki. To kamar misalin haka ne, sai an tatso ran da musiba da bala'i kamun ya samu ta mutu. Shi yasa wani zaka samu in zai mutu, in dai ba mutumin arziki din ba ne, sai ya bugi can ya daki can, wani sai an rufe masa daki ya mutu. Saboda rayuwa ta tafi a banza, an ɓata lokaci a iska, an yi rayuwar ba ta da komi, ba ta da alkhairi a cikinta. Amma shi mai imani wani zaka ga ya zo mutuwa sai ga kamar bacci yake yi. Wataƙila zo duba shi ma sai ya ce, a ya samu ya yi bacci. To ashe baccin mai gaba ɗaya ya yi, ba wanda ya san ya mutu ma. Saboda me? Saboda Allah ya karɓi ran nasu cikin sauƙi. Allah ka ba mu da sauƙi. Don haka kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Sannan sai Allah ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Ku sani kuma za mu jarrabe ku a rayuwar duniya da alkhairi da sharri. Zaɓi na zaɓe kenan. Kowanne za mu jarrabe ku da shi. Ya ce wannan fitina jarrabawa ce. Ga alkhairi, ga sharri, a nuna ma alkhairi, a nuna ma sharri, zaɓi na zaɓe. In ka zaɓa ka ci gaba da aiki. Wa ilaina turja'un. Ku sani kuma duk gaba ɗaya duk abin da mutum ya zaɓa ɗin, Allah ya ce gurin mu za a koma. Kaga ba gurin tsira kenan. Ita rayuwar duniya takan iya yiwuwa ka saba wa mutum ka ƙaura daga inda yake, ka koma wata duniya ka ta rayuwarka, ko ka samu wani ƙauye ma a inda yake kusa da shi bai san kana nan ba, ka ta rayuwarka, ba abin da zai shafe ka kuma. To amma lahira fa dole sai ka je. In ka je kuma ita ce lahira, ba wata lahira daban.
Ba ƙasa ba ce ka ce yanzu na bar Najeriya na koma Nijar, ko na koma Kamaru, ko na koma Ghana, ko na koma America, ko Saudiya, ko wani abu mai kama da haka. Kaga nan gurare ne da dama a duniya ko? To in ka ji an ce mutum ya mutu, to lahira ya tafi. Kowa da kowa kuma, mutumin kirkin can ya miƙa, mutumin banzan can ya miƙa lahira. Kuma gaban wa za a tsaya? Gaban Allah. Ba wani wakilinsa zai sa ma ba. Gabansa za a zo a tsaya. Wa'anda zai sa su yi aiki kuma su waye? Mala'iku ne. Su kuma mala'ikun nan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da an ce khuzuhu faghullu thumma al-jahim sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslu. Shikenan aiki ya kare. Ku bi shi ku kama shi, ku jefa shi cikin wuta, ku samu sarƙa sasari wadda zira'insa ya kai zira'i 70, ku ɗaure shi da shi, ku jefa shi wutar jahannama. Kuma ba inda mutum zai gudu, ba inda zai je, dole sa gurin zai je shi. Allah ka ba mu da sauƙi. Sai Allah ya sake gaya mana cikin Alƙur'ani cewa za'amal lazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna summa latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir. Kafirai suna raya cewa Allah yub'asu, ba fa za ta tada su ba. In an mutu kawai an mutu, daga duniya sai Kaduna, inji 'yan zamanin mu na yanzu ko? Daga duniya sai Kaduna. A'a, daga duniya sai zaman barzaku. Sai an yi zaman barzaku sannan kamun ai tashin alkiyama. Wasu kuma suka ce a'a, in an mutu din wato ba za a yi tashin ba. In kaga an mutu a nan a haifi wani a can, to shine ya taso a can. In kaga an haifi wani a nan, to na wani gu ne aka haifa ya taso nan. Wai babu ranar da za a ce za a tada al'umma. Kafiran zamaninmu na yanzu kenan. To kaga wannan ƙarya ce, shirme ne. Allah ya riga ya yi alƙawarin zai tada al'umma kuma zai tada su. Don haka shi yasa sai aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ga ya musu, bala, tabbas, wa rabbi, na rantse da ubangiji na, latuba sunna, wallahi za a tada ku. Ba sun ce sun rai ba za a tayar ba? Sai Allah ya ce ga ya musu, wallahi za a tada ku. Sannan kuma summa latunabbi'unna bima amiltu, in aka tada ku kuma za a ba ku labarin abin da kuka aikata. Kowa sai an ce masa kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, maganar ka, tunanin ka, kallon ka, tafiyar ka. Sai Allah ya ce wa zalika, Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum wai shin waɗannan mutane ba sa zaton za a tada su ne? Liyawmin azim, ga wata rana wacce take mai girman gaske, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi gaban ubangijinsu. Kowa ya tashi tsirara, ba riga, ba wando, ba kami tare da shi. Ba su san hakan tana faruwa ba, ko za ta faru? Za ta faru. Allah ya ƙara gaya mana har yanzu a suratu Shura, ya ce wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah madaukin sarki ya ce wato wa tunzira yawmal jam'i, ana tunatar da su ranar, ko ka tunatar da su ranar da za a haɗa al'umma gaba ɗaya, ta ce yawmul jam', ranar da za a haɗa al'umma. Wannan ranar kuma la raiba fihi, ba fa kokonto za ta zo. Karka jiyo kana shakkan cewa to anya zai yiwu ko abu ko ba zai yiwu ba. A'a, tabbatacce ne. In Allah ya faɗi magana to babu kokonto a cikinta. In annabi ya faɗi magana babu kokonto a cikinta. Amma a rayuwar duniya akwai wanda za su faɗi magana kana shakka. Sai ya ce kuma wannan rana ɗin in ta zo aka tara al'umma, fariqun fil janna, wasu al'umma suna cikin aljanna, Allah ka samu cikinta. Wa fariqun fis sa'ir, wasu kason kuma suna cikin wutar sa'ira, Allah ka kare mu daga gare ta. Amma tabbas ranar za ta zo, kuma za a haɗa al'umma ɗin. Za su haɗu kaf, al'awwaluna wal akhirin, na farko da na ƙarshe kaf za a haɗu gaban Allah subhanahu wataala. Ai hisabi, a ba da sakamako, kowanne al'umma Su san ainihin inda za su koma. Allah maɗaukakin sarki ya sake gaya mana a haka ne ba? Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nas ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Aga magana ta kare. Allah ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta girgiza girgizawarta, wa akhrajatil ardu athqalaha, ta fidda abin da yake cikin ta mai nauyi kaf, ta girgiza, kowa zai fito yadda kasan tsiro ayiwo waje gaba ɗaya. A lokacin waqalal insanu malaha, dan adam wanda yake bijirarre bai bi Allah ba sai ce me ke gare ta wannan ƙasa? Ai kai mai imani daman gashi an gaya maka ko kaji tana faruwa, ka san al'amarin da ya faru, tashin kiyama ne yanzu shine kawai aka faru. Amma shi wanda ya firgita, wanda yake ya bijirewa Allah duniya, sai ce malaha, sai ya ce da shi yawma izin, wannan rana da ake magana, to hadithu akbara, ƙasar da za ta ba da laburanta, ka taka ka ji ka shiga ka tafiya, wani da wani na aka wane, wane ya makure wane, wane ya bi dare ya je ya kashe wane, wa duk za ta ba da labari. Inda duk ɗan adam ya taka tana ba da labari. Me yasa za ta yi? Bi anna rabbaka awhalaha, saboda ubangijinka ne ya mata wahayi, ya mata ilhaman haka ta faɗa ta ba da labari. Allah ya ce yawma izin yasdurun nasu ashtatan, ranar za a fidda mutane a rarrabe, jama'a jama'a, ba don komi ba, li yurau a'malahum, don a nuna musu ayyukansu. Kowa zai ga aikinsa kici kwaf abin da ya tara. Sai Allah ya ce fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi wannan rana, ba abin da zai buya. Dan adam ne zaka yi 10 ya baka 8, ko ya baka 7 ma in ya ga dama. Allah duk abin da kai zai baka. Ka duba daidai da ƙwayar zarra ya ce zai ga aikin, komin ƙarancinsa komin ƙanƙantarsa Allah zai nuna mashi. Saboda me? Walaysa bizallamin lil abid, Allah ba mai azzalumin bayi ba ne. Duk abin da kaga ka gani Allah ya baka, to haka abun yake kwabo da kwabo. In kyakkyawan ka gani da yawa haka ne, in kuma mummunan ka gani da yawa haka ne, babu wani abu. Ai tun daga nan duniya an ce ma ma yalfizu min qawlin ko illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta a rayuwarka ta duniya kana tare da mala'iku masu mai rubutu. In aikin kai haka, in cuta kai haka, in zalunci kai haka, duk abin da ka aikata suna nan suna rubutu. Kuttabu ba sa rubuwa da kai. Duk inda ka shiga kana tare da su. Karka ce wato in nazo bayan gida za su, duk inda ka tsuguna, duk inda ka tashi ba sa rabuwa da mutum. Yadda ka san ba za ka ajiye kayinka ka shiga wani guri ba, ko ka shiga gangar jiki ba kayi, ko ka bar kafa ka shiga, to haka suna tare da mutum. Yadda ka san gangar jikinka haka suke tafiya da kai. To in ka aikata aikin alkhairi za ka gan shi a wannan rana. Haka nan kuma wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara, shi ma sharrin zai gani cikin littafinsa. A bashi mai karɓa hannun dama kamar yadda aka faɗa baya ya karɓa, mai karɓa hannun hagu ya karɓa. Wa fi qawlihi la ilaha illa huwa, cewa da yayi babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbuk yawma ya'ti ba'du ayati rabbuk la yanfa'u an-nafsu imanuha lam nafsan ko imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah madaukakin sarki ya ce hal yanzuruna, shin akwai abin da suke sauraro? Ya'ani ba abin da suke sauraro illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, face mala'iku su zo musu, aw ya'tiya amru rabbik, ko al'amarin ubangijin kai riske su, aw ya'tiya rabbuka, ko kuma ubangijin kai zo musu, ya zo musu.
Maka kai. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbuk, ko kuma sashin ayoyin Ubangijinka su zo maka. To wannan ranan fa yawma, rana ce ya'ati ba'du, yawma ya'ti ba'du ayati, ranar da sashin ayoyi na Ubangijinka suka zo maka, to la yanfa'u nafsan imanuha. Wato kenan an riga an ɗauki rayuwa kenan. Radda ka ga mala'ikan mutuwa ya riga ya zo maka har ya ɗauki rayuwarka, to babu istighfari a wannan rana. Ce astaghfirullah, Allah na tuba, sai mala'ika ya ɗauke ka? A'a, yadda ya same ka haka zai ɗauke ka. In a mutumin ƙwaran ya same ka, haka zai ɗauke ka. In a mutumin banzan ya same ka, haka zai ɗauka. Shi yasa ake so ka faɗi alkhairi ko yaushe, ka kalli alkhairi, ka je gurin alkhairi, don baka san inda za a ɗauke ka ba. Ba a gaya ma ga ranar, ba a gaya ma ga lokaci bare ka shirya. Saboda haka da ranar ta zo, to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Ran da bata yi imani ba, ba za ta ainihin yi imani ba, in dai bata kasance mai imani ba, to imanin ta a wannan rana ba zai yi amfani ba. A lokacin kawai sai mutum ya ce to la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ta tafi a iska, ba abin da za ta maka, saboda lokaci ya riga ya ƙure. Jaffat qalam, an ɗauke alƙalami. Sai ya ce au kasabat fi imaniha khaira, ko kuma wacce ta aikata alkhairi a ranta, a abin nan cikin imaninta, kaga wannan tana daidai kenan. Wacce bata yi imani ba haka za a ɗauka, wacce ta imani fa haka za a ɗauka ita ma. Wa fi qawlihi jalla jalaluhu, cikin faɗin sa mai girma da ɗaukaka har yanzu cikin Suratul Nahl ya ce wa iza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Allah madaukin sarki ya ce wa iza waqa'a alqawlu alaihim, idan kalma ta riga ta tabbata a kansu, wato kenan ƙarshe ya zo na duniya, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, sai mu fitar musu wata dabba daga ƙasa, tukallimuhum, tana magana da su, tana annan nasa, tabbas mutane kanu bi ayatina la yuqinuna, ba za su fai imani da ayoyin mu. Allah madaukakin sarki in aka riga aka faɗi wannan magana kaga ta riga ta ƙare. Wanda aka ce daman ba zai yi imani ba, kaga shikenan magana an san gidansu shine wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya saki faɗa hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun waqtarabal wa'dul haqq fa idza hiya shaqisatun absarul ladina kafaru. Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju, suna nan rakkane, suna nan cikin ɗimuwa har lokacin da aka buɗo Yajuju wa Majuju, min kulli hadabin, daga dukkan wani tudu za su tafo su gangaro, yansiluna za su gangaro. Sai Allah ya ce waqtarabatil wa'dul haqq, alƙawari na gaskiya ne fa ya riga ya kusato, tashin alkiyama ta zo, ta riga ta zo. Fa idza hiya shakhisatun absarul ladzina kafaru, a lokacin sai ga kafirai an saddaka idanu sun kaskanta, an ji kunya, lokaci ya riga ya ƙure, ba yadda za a yi, magana ta riga ta ƙare, al'amari ya riga ya ƙare. Allah ya ƙara gaya mana cewa har yanzu walamma duriba ibn Maryam masalan iza qaumuka minhu yasiddun. Allah madaukin sarki ya ce lokacin da ɗan Maryamu Isa ya buga misali, iza qaumuka, sai ga mutanenka, minhu, game da wannan misali da ya buga, yasidduna, suna kare kansu, suna kare al'umma. Wa qalu, sai suna cewa a alihatina khairan am hu, wai allolinmu ne ya kamata mu bi ko kuma shi mai cewa mu bi Allah shi kadai? Ma darabu laka illa jadalan. Wannan misalin suke bugawa ba komai yasa suke bugawa ba sai don jayayya da ayoyin Allah. Ya ce a bautatawa Allah, suka ce to wai shi din za mu bi ko allolinmu suka fi ne alkhairi? Kaga wannan wani misali suke. To wannan misali da suke suna yi ne don jayayya. Allah ya ce bal hum qaumun khasimun, bal ba haka ba, hum, su mutanen nan, qaumun khasimun, mutane ne waɗanda suke masu kusuma. In huwa illa abdun an'amna alaihi, shi ba kowa ba ne face bawa ne wanda muka ni'imtar da shi. Waja'alnahu masalan li bani Isra'ila, muka sanya shi abun misaltawa ga bani Isra'ila.
Walau nasha'u, da mun so, laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi, da mun sanya muku mala'ika a bayan ƙasa. Yukhallifuna ko yakhlifuna, wanda zai zanto khalifa a bayan ƙasa ya rinka ainihin karantar da ku. Yanzu a ce mala'ika ne zai zo yi wa'azi. To kaga ai ba wa'azin za a gani ba. Shi za a tsaya ana kallo tukun halittarsa yadda take. Maganar wai a ce za a ji wa'azinsa bata taso ba. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ɗan adam a cikinku saboda kun san shi, wani ma ɗanku ne, wani jikanku ne, wani abokinku ne, wani yayanku ne, wani ƙaninku ne. Sai ya turo shi cikinku sai ya muku wa'azi. Kaga ba wani sabon abu da zaka kalla a jikinsa, mutum ne irinka. Shi yasa annabawa ake turo su cikin mutanensu irin su tamkarsu, saboda babu wani ta'ajibi a ciki. Allah ya ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati, wannan wani sani ne, ilimi ne wanda yake na tashin alkiyama. Fala tamtaruna biha, ko kala yawa tamtaruna biha, kar ku yi jayayya da ita, kar ku yi kokonto akan ta. Haka nan wa qauluhu subhana, mai girma da ɗaukaka ya ce wa nufiqa fis suri fas'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah summa nufika fihi ukra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitabu wa ji'a bin nabiyyin wash shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun wa futihat kullu nafsin ma amil wa yuwffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'aluna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nufika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho, mala'ika Israfilu zai busa wannan ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda yake cikin sama da wanda yake ƙasa duk zai some, illa man sha'a rabb, man sha'a Allah, sai wanda Allah ya so ba so bin ba shine ba zai so ba. Summa nufika fihi ukra, bayan an yi waccar busa kowa ya mace babu shi a duniya, sai a sake wata busa ta daban. Fa izahum qiyamun yanzuruna, kowa sai gashi kuru-kuru da ido ya tashi yana kallo. Can an mutu baya, yanzu kuma an tashi, idanu kowa yana kallo. Sai Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta haska da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitabu, sai a sanya littafi. Waji abin nabiyina wa shuhada, sai a fara zuwa da annabawan Allah, a zo da shahidai. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq, sai ai hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Wa hum la yuzlamuna, ba a zaluntar su. Allah baya zaluntar kowa, kowa abin da ya aikata shi za a nuna masa. Sannan wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat, Allah zai cika wa kowace rai irin aikin da ta aikata. Ba a tauye wa mutum ko ba a ƙara masa. In nace ba a tauye masa, ba a tauye masa aikin alkhairinsa. In nace ba a ƙara masa, ba a ƙara masa sharri. Amma ɗan adam zai iya ƙara ma sharri ko ba zai iya ba? Zai iya. Kai ɗan adam zai iya ma ɓoye alkhairin ka ya faɗi sharrinka. To Allah baya haka. In dai Ubangiji ne, abin da ka aikata shi zai baka. In kai alkhairi shi zai baka, in sharrin kai shi zai baka, yawansa yadda kai duk haka zai baka. Wa huwa, shi Allah madaukin sarki, a'lamu bima yaf'aluna, yana sane da duk abin da suke aikatawa fa. A duniya ba wani wanda zai buyan wa Allah ya ce na buya inda babu Allah bari ni abin da nake so, babu shi. Duk inda ka shiga akwai Allah. Har ma Alqur'ani yana cewa huwa aqrabu ilayhi ko min hablil warid. Allah ya fi kusa da kai fiye da jijiyar wuyan kan nan. To ina zaka rabu da shi? Ina zaka je inda babu Allah? Ina zaka buyan masa? Ka ce bari in je in yi almundahana na bai ganne ba, bari in je in yi shedanci na bai ganne ba, bari in cuci wani bai ganne ba, bari in zalunci wani bai ganne ba, bari in ƙwace na wani bai ganne ba. Babu ranar, babu lokacin. Kullum yana tare da kai. Wa fi qaulihi azza wajal, mai girma da ɗaukaka yana cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Suratul Anbiya. Allah madaukakin sarki ya ce wa nada'ul mawazina qisti, za mu sanya ainihin ma'aunayya na gaskiya na adalci, li yawmil qiyamati, ranar tashin alqiyama. Allah ya ce fala tudlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai da komi ba. Wa in kana misqala habatin, Min khardalin, koda daidai da ƙwayar komayya ce, ranar tashin alkiyama mutum ya aikata, ataina biha, za mu zo da ita. Duk abin da mutum ya aikata, Allah maɗaukin sarki zai zo da shi. Allah ya ce wa kafa bina hasibina, mun isa mu zanto masu hisabi, masu lissafi. Allah shi yafi kiyaye komai. Ɗazu nake cewa mutum bai isa ya kiyaye abin da yake faruwa gidansa, ko ba haka ba ne? To kar mu mai gidansa, shi karan kansa yanzu ba mun muni ba, tun da safe muke gararan ba a duniyan nan ko? To yanzu ka koma gida, sai ka ce bari ka yi tunanin mai ka aikata na alkhairi, mai ka aikata na sharri, sai ka manta wani, ko ba haka ba ne? Za ka manta. To na yi kaza, na yi kaza, ka ɗaga kai ka yi tunani, to insha Allah sai ka manta wani. To amma a wajen Allah fa yana nan sane, yana nan rubuce. Shine ranar da mutum zai sha mamaki din. Ya aikata abu bai san ya aikata ba mummuna, sai an miƙa masa, an ce da shi karanta littafinka da kanka, ya karanta ya ga bala'in da yake ciki, sai ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yasa wannan littafi ne haka? Shi ba dan lulluɓe, da babba da ƙarami duk sai an kiyaye, saboda ya ga munanan aiki sun yi yawa. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Wannan ranar tana nan tafe fa, tana nan fa, ko yanzu ko yanzu tana nan tafe. Kowa ya yi ƙoƙari ya kare tsakaninsa da Ubangiji. Idan ka yi ƙoƙari ka kare tsakaninka da Ubangiji, magana ta kare. Dan wani ya ƙi ka akan matsala, kaso Allah, don matsalar wani tsakaninka da shi, ka nemi yafiya, ya yafe ma, ta wuce. Amma fa tsakaninka da Allah akwai damuwa, to ka samu damuwa. Yau in duniya duka sun yadda da kai, Allah bai yadda da kai ba, aikin banza kai. Kai ba duniya ba, duk halittu. Kowa yana son ka, kowa ya yadda da kai. Sai tsakaninka da Allah kuma ka samu matsala, to ka samu matsalar ko har abada. In ko duk duniya suka ƙi ka, Allah kuma yana son ka, ka jefa ka can. Allah maɗaukin sarki ya so mu. Sannan ya ce wa fi qaulihi subhana, haka nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa iza nufika fi suri nafkatan wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma izin waqa'atil waqi'a wa inshaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya yawma idhin tu'raduna la takfa minkum khafiya. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Sai Allah ce kuzuhu faghullu summa aljahima sallu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluqu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Alhaqa. Allah madaukakin sarki ya ce fa idza nufika fi suri nafkatun wahida, idan aka yi busa a cikin ƙaho, busa guda ɗaya, wa humilatil ard wal jibalu, aka ɗauke ƙasa, ma'ana aka naɗe ta, haka kuma duwatsu aka rididdige su, fadukkata dakkatan wahida, aka nike su niƙewa ɗaya. Duk dutsen da kake gani, duk girmansa, Allah maɗaukin sarki zai sa a tumɓuko shi, a yi sama da shi, kamun ya dawo sai ya zama gari kawai, ba za ka gama inda ya faɗo ba. Haka Allah zai yi da su. To sai Allah ya ce fa yawma izin fa to waqa'atil waqi'a, wannan rana to mai aukuwa ta auku, al'amari ya riga ya ƙare, tashin kiyama ya zo, wanda ya shirya ya shirya, wanda fa bai shirya ba bai shirya ba. Allah ka tsare mu. Yace kuma wan shaqqatis sama'u, a ranar za ga sama tana kekkecewa, tana tsatsagewa, fa hiya yawma izin wahiya, ranar rauni ne da ita. Kar ka ɗauka ƙarfin da take da shi tunda aka haife ka, aka haifi kakanninka, kana ganin ta bata taɓa tsagewa ba, to ranar rauni ne da ita. Sannan sai ya ce wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku suna tsaye a sassanta.
Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. A ranar mala'iku guda 70 suna ɗauke da al'arshin ubangijinka. Ina za su tsaya? Allahu a'lam. Yawma idhin tu'raduna, ranan za a bijiro da su. La takhfa minkum khafiya, ba wani mai ɓuya da zai ɓuyan mata. Tashin alkiyama ta zo, wa zai shiga wani lungu ya ɓuya? Babu shi. To sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka bawa littafin sa ta hannun dama, to a lokacin fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, ni dai kan ku kalli littafi na, gashi nan, kowa ya duba. Sai ya ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, daman ni na sakankance zan sadu da hisabi wanda yake mai sauƙi. Allah ya ce fahiya fahuwa kai ko fi ishatin radiya, to shi a ranan yana cikin rayuwa yardajiya. Ha, to duk mutumin da yake bin littafin Allah, yake bin hadisin manzon Allah, yana da shakka ne? Ba shi da shakka. To kaga shi yasa in ya ga kyakkyawan aiki ba zai ma ce daman wai bai zaci zai gan shi ba, saboda dama yana kan gaskiya. An ce ga hanya mai kyau, ita ka ɗauka kake bi, to me damuwarka? Kamar ka buɗe kofin nan ne ka sha ruwa, me matsala a ciki don ka sha ruwa a kofi? Saboda aikin Allah kake, abin da Allah ya ce kai shi kake yi. Don haka in ka gani ba za ka yi mamaki ba, saboda ka zama mai ɗa'a tun a nan duniya. Sai Allah ya ce kuma fi jannatin aliya, bayan yana cikin ainihin rayuwa yardajjiya, to yana cikin aljanna madaukakiya kenan, jannatul firdaus. Allahumma dakhalna fi. Sai ya ce kuma a qutufuha ko qutufuha daniya, duk wani abincin gidan aljanna gashi kusa da kai. Kai, gidan aljanna akwai daɗi fa, kamun a shiga shine damuwa, amma in an shiga shikenan magana ta ƙare. Duk wata matsala da kake tunani, duk wani bakin ciki da kake ji, duk wata damuwa da kake ji, an kwaranye ta. Shi yasa Allah ya ce daman da an zo shiga wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, sai ce ikhwanun ala sururin mutaqabilin. Duk wani ƙiƙi juna, dan kyama da kake wa wane, dan jinsa da kake dan karsa karsa haka a ranka, duk gaba ɗaya sai an kwaɓe shi sannan a sa ku gidan aljanna. Ba gida ne na gaba ba, ba gida ne na ƙiƙi juna ba, ba gida ne na harara ba, gida ne na me ƴan uwan juna, ikhwan. Kuma ala sururin mutaqabilina, kowa yana kan gado yana kallon kowa, ba ka juyawa wani ƙeya bare ya donkwale ka ko ya zage ka. Gida ne wanda yake na farin ciki. Sai a ce da su kulu washarabu, ku ci ku sha, hani'an, cikin jin daɗi, bima asalaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka wuce na kwanaki can na bakin cikin duniya da kuka gamu da shi. Ko riƙe addini, an zage ku, an gaya mu bukar magana, wani yayi gaba da kai saboda ka gaya masa gaskiya, duk ya ji ba daɗi a ransa. To yau kun wuce wannan, yau kun samu gida wanda yake ku ci ku ji daɗi, gidan aljanna, duk abin da kai tunani gashi kusa da kai. In bishiya ce sai ka je ya zo kusa da bakinka, abin da kake sha'awa ɗin gashi nan ya shiga bakin kawai, sai dai taunawa. Na sha faɗa na ce a duniya duk yadda ka kai da wadata kana cikin wahala. Duk wadatar ka kuma na ce duk koma waye kai a duniyan nan, domin duk wadatar da kake da shi ba za ka ce mangoro sai ya zo ba, zai yiwu? Sai ka ce wane zo ka siyo mini mangoro. In ya tafi ma watakila ka ce bai dawo da wuri ba, ka ji haushi ko kuwa? To ashe cikin bakin ciki ake a duniya, duk jin daɗin da ake a bakin ciki ake, ba a cikin jin daɗi sai ka shiga aljanna. Allah ka azurta mu da ita. Yace wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, akasin wancan wanda ku aka bashi littafin sa ta hannun hagu, to shi kan fa ya qulu ya laita ne, yace kaitonsa, lam uta kitabi, yace littafin fa ba bashi ba, shi an fa bashi a hannun hagu, amma sai ce ba bashi ba ma saboda mai munin sa. Yace walam adal hisabi, ba ma san wani irin hisabi za a min bane, saboda littafin ma ba bani ba, tunda ba bani ba ban san ma me zai faru ba. Yace ya laita ni kanatil qadi, ya ce kaitonsa, kwanaki sun riga sun wuce. Ma agana an ne maliya, dukiyar da na tara ina ganin ita ce wani abu a gurina, ba ta da amfani yau a gurina. Kuma hakan ne ai, duk abin da ka tara, abin da aka binne mai ma shara a gida irinsa za a saya a binne ka, ko ba haka abin yake ba ne? Farin dai littafi abin nan tsumman nan alawayo shi za a sa kowa a cikin dai musulmin kirki ne ko ba wani alfahari a ciki. Yadda kuma aka yi tsarin binne talaka, Haka za a binne mai kuɗi, haka za a binne mai mulki, haka za a binne shugaba, sarki, shugaban ƙasa, wace ce, kowa irinsa za a binne shi. Ba akasin musulunci ba ne wanda in mai kuɗi ne a masa akwati mai tsada ko har a manna gol, ha a yi waye waye, duk aikin banza, ƙasa ta cinye, asara wa magada. Za a yi haka? Ba a yi. Duk abin da ka bari a lokacin wannan shi za a rufe ka da shi, a sa ka yadda aka sa kowa irinsa za a yi maka. Saboda haka sai ya ce ma agana anni maliya, ya ce kai halaka anni sultaniya, jiji da kaina da girman da nake da shi da ikon da nake da shi ya halakar da ni. Ya gama wannan maganan, za a bashi ne? Ya dai ba da uzuri, ya ba da ainihin me, ya yi kuka. Sai ya ce ku zuhu fagullu, sai a umarci mala'iku ku bi shi ku kama shi. Summal jahim masallu, sannan ku jefa shi wutar jahima. Summa fi silsilati zara'u, menene, zar'uha 70 zira'an fasluquhu, ku samu sarƙa wanda ake ce sasari ko a ainihin wanda ya kai zira'i 70, ku ɗaure shi a ciki. Bayan an jefa shi wuta ga ɗauri. Me yasa aka masa haka? Allah ya ce innahu kana la yu'min billahi alazim, don bai imani da Allah wanda yake mai girma ba. Ana faɗa masa yana girman kai, yana jiji da kai, yana gani wanda zai faɗa masa bai sai gaya masa ba, sai wanda ya zaɓa zai ji maganarsa, sai wanda ya zaɓa zai gaya masa Allah ya ce. Sannan wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kuma kwaɗaitarwa bisa ciyar da miskini. Wataƙila shi bai bayar ba tukun, ko bai ba wa miskinin ba, sannan kuma bai kwaɗaitar da wani. Wataƙila in ya ji za a bayar ma sai yi ƙoƙarin mai katangewa. In ka ce za ka biye musu ka miƙa wannan ka, wallahi kai ba sai ka zama irinsu. To mu je ka zama irinsu. Mutumin da ya zama irinsu kuma ya bayar zai je ya samu a lahira. Saboda Allah akwai faɗuwa? Akwai faɗuwa jama'a? A tawa fahimta ba faɗuwa. Saboda Allah ya ce a yi kuma ya yi. Shi kuma Allah in ya ce kai zai baka kuma zai baka. Babu shakka, babu kokonto. Haka Allah ya ƙara gaya mana, fawa rabbika lanahshurannahum wato washayatin summa lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa fawa rabbika, ina rantsewa da ubangijinka. Allah ne fa ya rantse, ya ce da ubangijinka. Wa kenan? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Yace ina rantsewa da ubangijinka, lanahshurannahum, wallahi za mu tada su, su kaɗai, washayatin, za mu tada su da shaidanun nasu da suka ziga su, suka hana su bin Allah. Summa lanuhdirannahum haula jahannama jisiya, kuma za mu kawo su ainihin daura da wutar jahannama a gurfane. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya. Za mu zo da kuma kowace ainihin kowace al'umma wanne ne yafi tsanani ga mai ainihin wato kusantar Ubangiji. Summa lanahnu a'lamu billazina hum aula biha suliya. Mu ne kuma, inji Allah maɗaukin sarki, ya ce za muka san waɗanda suka fi ainihin kusantarta. Wa in minkum, ku sani babu wani daga cikin ku illa wariduha, sai ya gangara mata. Daman an ce wutar jahannaman tana nan ne a ƙasa. Siraɗi za a zo a shimfiɗa, kowa sai ya bi kan wuta kamun ya wuce aljanna. Ai kai ka sa akwai menene gwagwagwa. Shi yasa mai risala sai ya ce daga cikin mutane wa minhum aw baqathul minhum man aw baqathum a'maluhum fiha. Wasu ayyukansu ne suke jefa su wutan jahannama din. Wato daman idan aka zo tsallaka wannan siraɗi, mai mummunan aiki, aikin yana nan cikin wuta, yadda ka san maganaɗi su kurar ƙarfe, yana zuwa kawai sai aikin nasa ya fincike shi, sai zundum ya fada. Wadda kuma yake nagari, mutumin ƙwarai mai imani, aka ce wucewa zai yadda ka san walƙiya, fat ya wuce. Wani ya wuce da gudu, wani ya wuce da sauri, wani ya wuce da tafiya, wani ya wuce da rarrafe, wani ya wuce da jaciki, wani ya wuce gagagar gagar, ya kukkurje, ya tsatsage, ya dai haye da ƙyar. Wai da ƙyar muka tsira ya fi da ƙyar aka kama mu. Ya samu ya tsira, amma dai ya ji rauni. To daga kowa da yadda zai haye.
Kaga gwargwadon imanin naka, gwargwadon hayewar taka kenan. Allah ka samu wuce kamar walƙiya. Don haka sai ya ce illa o kana ko kana ala rabbika hataman maqdiya. Ya ce wannan fa game wato a wajen Ubangijinka tabbas ne, hukunci ne tabbatacce, babu makawa. Kana nufin Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ko da zai bi barauniya hanya ne? Na rantse da Allah babu. Ba hanyar duniya ba ce, hanyoyi da yawa, ita kaɗai ce kuma kowa sai ya bi. Daga nan mai zarcewa wuta ya zarce, mai tsallakawa ya tsallaka ya je gidan aljanna. Allah ka sa da mu ciki. Summa nunajjil ladzina taqaw, ya ce sannan za mu tsiratar da wanda suka ji tsoron Allah. Wa nazaru zalimina fiha jisiya, za mu bar waɗanda suke azzalumai a cikinta suna gurfane, suna durƙushe, suna cikin bala'i. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Lokaci yayi. To alhamdulillah, mun yi guda ɗaya cikin ainihin abin da ya shafi wato me yake da suna adillatul naqadiyya. In Allah yadda in mun zo za mu tashi, ko da ke yanzu ne ma za mu yi ɗaya fa, ko ɗayan ne muka yi, to na biyu ne yanzu za mu tashi insha Allah. Muna roƙon abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa. Kuskure in ya faru, muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Allah, muna roƙonka garin da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da lafan lafiya. Wa'anda suke cutar da al'umma, Allah ka san su. Masu gyaruwa daga cikin su, Allah ka gyara mana su. Wanda ba za su gyaru ba, Allah ka mai da bala'in su da musibar su a kansu. ‘Yan kasuwan, manoman mu, masu sana'ar hannu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin yadda zai rufa kansa asiri da iyalansa da iyayensa, Allah ka yassare, ka hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara zukatansu idan masu gyaruwa ne. In ba masu gyaruwa ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bil ijabati, ajib du'ana ya rabbi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin al-mujahidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana.